Wato ni mata kuna ban mamaki. Wai sai kaga yarinya ta shekara wajen 25 a gidansu ko zuwa 30, ta je da ƙyar da wahala, ta je haɗa can da faɗi gaban wancan malami, tashi gaban wancan mai allo, an samu an haɗa gabas da yamma, an zo an yi abin nan, Allah ya tabbatar da aure, sai kiga ta jajibo wata ƙawa, ai babbar ƙawa ta ce, ita ce komai ke, sai kaga har komai ita take tambaya ango. Ke har kina da wata rana da babbar ƙawa me yasa bata yi miki ba, ke ta taimake miki kin shige gidan miji. I maza ai tsakakinki da ke da in babbar ƙawa, ai ni a tunanina kawai ba ta dai ta zo an kawo lefe, ta zo maza buɗe mata kayan lefe ta ga kayan arziki. In kin mata adalci, ɗauki me ake ce mishi jambaki guda ɗaya, ba ta jagira guda ɗaya, ki yage mata ya ma sunan abin nan brazier guda ɗaya, ta je ta saye abubuwanta, babu wani abu bayan wannan da wannan. Kar ki sake, saboda anan ake kashe aure. Wai babbar ƙawa sai kaga ta zo ta yi uwa ta yi makarbiya ranar biki, da ita da wannan ɗan iskan best ɗin da nake gaya muku, sai su zo su yi uwa su yi makar. Wai dan Allah in tambaye ku, da bestie da babbar ƙawa waye yafi matsala a rayuwa? Saboda ni dai na kasa ganowa. Jiya ma na gani babbar ƙawa ita ma ta zo tana ta wani kankane kankane. Yo kina da, tana da alfarma da ta wuce ki bata wannan brazier guda ɗaya ko ki bata baki ta je can ta shafawa, i ko kuma ta zo gidankin an gama biki ta zo ta kwashi taliya daga wannan. Karki yadda wallahi wa'annan manyan ƙawayen naku ko ba mutunci gare su ba. Anan ake kikkitsa abubuwa, sai ki ji aure kina zuwa ko lifton biki dora ba, ki ji an kaɗo ki gidanku. To kin je kin sakarwa wannan babbar ƙawar sirrikan ki, ta zo ta sani ta hahaɗa gabas da yamma gurin abokan ango.